Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. General Ibro ya ce zan mu shiga yaƙi ko zan mu yi yaƙi da ƙasar Faransa, ya ce mu shirya. Sannan kuma wani bidiyo ya hito wai na ministan shari'ar Niger ya tuhumi har ƙasar Burkina Faso a harin da aka kawo mana a Niger. Faɗan communication, faɗan labaru, faɗan media wanda ya kamata mu gane mu yi hattara. Kafin mu yi maganan zuwa yaƙi wanda General Ibro ya ce mu shirya, akwai wani bidiyo da ya fito tun jiya, ta yi ku duka kun gan shi, wai ministan shari'a na Niger ya yi bayani a television, kuma takarda ta hito na cewa wai mutanen da aka kama guda 17 wanda suka kawo hari a Niamey lokacin da aka yi hari a hilin jirgi, a cikinsu akwai 'yan Niger, a cikinsu akwai 'yan Burkina. Ku yi hattara. Wai a cikinsu akwai 'yan Niger, a kuma a cikinsu akwai 'yan Burkina. Motan da ta kawo su bis ce wanda ta hito daga Burkina Faso, ba a jirgi suka zo ba. Mugun abun har gidan tashoshin Faransa suka yada abun. Wannan ƙarya ne. Wannan bidiyon da yake yawo tsohon bidiyo ne na lokacin da Niger ta je za ta kai ƙaran Orano, sai aka ɗauke shi aka gyara shi. In kun san magana, in kun san muryan amma ministan namu na shari'a, za ku gane da cewa ba ma muryan shi bace, ordinateur ne. Takardan da ta hito ita ma takarda ce fake, fake, fake news, ba ta gaske ba ne. Ministan mu na shari'a bai hito ya bayani ba a bisa wai abin da ya faru a hari da aka yi a hilin jirgi. Haka Niger ko kuma daga minister ba hiddo wata takarda ba wanda ta yi magana. An ce an kama kusan mutum ina ga 11 tun bayanin farko da ya hito, kuma tun nan Niger ba ta yi wani bayani ba, sai mu yi hattara. Anan sai mu zo maganan General Ibro da ya yi maganan cewa zan mu je yaƙi da ƙasar Faransa. 'Yan Nijar duka sun firgita ko kuma wani tunani ya shiga kanmu na cewa kenan yanzu mu dukanmu mu tashi mu koyi aikin soji, mu nemi bindigogi, mu shirya don mu kare ƙasa. Wannan lokacin ta yi zai zo, duk da cewa ban mu fatan shi. Amma maganan General Ibro yana da kyau mu buɗe ta mu gane ta. Yaƙi nan da General Ibro yake ba wai dole yaƙi ba ne da za mu yi tsakaninmu na bindigogi tsakanin Niger da Faransa. Dole duk da haka sai mun ƙara ƙarfin sojanmu don mu kare ƙasarmu. Amma yaƙi ne musamman ma na economy, na bunƙasa arziki. Yau Faransa yunwan uranium take. Duka shekara 65 da Faransa ta yi, barazana da take, haske da take, diplomasiya da take, ƙarfi da take, da economy da take, da babban gaba da take kama ma Faransa a cikin bunƙasa arzikinta da barazananta a cikin duka duniya, cikin arzikin Afirka ne, kuma arzikin da ya yi muhimmanci yamma uranium namu na Niger. Mu ce yau mu amshe ma Faransa wannan abun, to kenan tabbaci yaƙi ne zan mu yi. Ya ne zan mu yi to mu kare ƙasarmu bayan kare ƙasa na hanyar soja? Na farko, mu 'yan ƙasa gaba ɗayanmu mu zamanto cewa mun gane yanayin tafiyan nan, ƙasarmu tana da arziki kuma Faransa tana son shi ko ta wata hanya, ko a zaman lafiyan ko a yaƙin. Na biyu kuma, hukumarmu da ma'ilmantanmu a sa hannu don mu samu hanyoyin da zan mu bunƙasa arzikinmu nan. In muna da arziki, uranium, petrol, zinariya, ko mi gare mu, in dai ba mu da hanyoyin da muke sarrafa shi, transformer ake cewa kenan, da muke sarrafa shi. In petrol gare mu, ya zamanto ana tace shi, ana saida shi, ana hiddo da abubuwa daban-daban kamar yadda raffinerie ta Soraz take yi, da fatan za a ƙare raffinerie ta Dosso nan da aka yi magana, da ya zamanto ba ɗanyen mai ba ne kawai muke hidda su. Uranium kin, in akwai hali mu gani ya zan mu riƙa yin aiki da shi don mu tabbatar da cewa mu ma muna saida ma ƙasashen waje electricity, ko kuma mu samu partenaire na kirki. Yana da kyau hukumar Niger ta samu partenaire daban-daban, partenaire wanda zan mu dogara da su, aminannu, wanda za su bunƙasa arzikinmu. Idan Niger ya zamanto cewa muna da partenaire daban-daban wanda muna amfana da su na harkar bunƙasa arziki, kuma a cikin ƙasa mun yi masana'o'i wanda suke sarrafa amma arzikinmu wanda muke hiddawa, in zinariyan ce, ba kawai a riƙa hidda ta burgi-burgi ba, a yi kamfanoni na gida wanda za su riƙa yin accessoire, sarƙoƙi da kayan kwalliya wanda za su sama ma 'yan ƙasa aiki, kuma za a ƙara bunƙasa da su. Idan mun buɗa, mun canza, mun ƙara gyara alaƙanmu na kasuwanci tare da mu ci da kanmu, a haka zai zamanto kenan mu ma mun kama yaƙi irin na economy, ba kamar su yanda za su yi mana ba. Sannan kuma yana da kyau kowane ɗan Niger, kowane ɗan Niger ya zamanto a shirye yake don ya ƙara ƙasan shi. Daga hukuma, farkon abin da za a yi ma ɗan ƙasa.
Don ya ji daɗin ya zo ya kama ma ƙasan shi, shine a yi ma ɗan ƙasa adalci. Tsaro mun gani, fi sabilillahi, hukuma tana matuƙar ƙoƙarinta. Zancen abinci, ana nan ana ta noma, ana nan ana yin ta program na grand irrigation. Kenan a yi adalci na tafiya, a sama ma matasa aiki, ba wai a ɗauke su aiki a hukuma ba, a'a, a sauƙaƙa musu hanyoyi wanda za su yi sana'ar hannu, wanda za su yi noma, wanda za su kama su ma yau su zamanto suna da arziki na kansu, wanda sun gani cewa ƙasa ta musu, gobe daga an ce a tashi su ma za su taso a kare ƙasansu. Nan yaƙin na da ake magana kuma na communication, yaƙi na yaɗa labari. Maganar ministan shari'an nan, har manyan tashoshin Faransa da kuma wasu ma ma'aikatansu suka yaɗa abun, suna so su tabbatar ma duniya na cewa ga ministan shari'ar Nijar nan ya hito ya yi bayani na cewa ai harin nan da aka kai akwai hannun Burkina Faso. Saboda me? Da a ɓata wannan tafiyan, ko kuma dan a rufe maganan cewa a cikin wanda aka kashe kin nan akwai ɗan ƙasar Faransa. Don kuma kafin Nijar yanzu ta hito ta yi bayani, tunda an kama mutane ana nan ana musu tambayoyi, tabbaci za su hito a bisa talabijin ta yi a bada labari. Kenan ana so ne a yi mana counter attack na bada labari. Anan muke kiran RTN mu da duka ofisoshi na communication da ma haccan bisa ministan namu na communication, mu kama mu ƙarfafa mu ma telecommunication kinmu. Yau yawanci za ku ga masu kama ma Niger wurin kare Niger ta hanyar gwagwarmayan social media ko yaɗa labari, wala yawanci za ku gani bayan Niger ba ne. Akwai Niger da yawa, masha Allah, suna matukan ƙoƙarin su, kuma Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon kwana, Allah ya ba su sa'a gaba ɗaya. Amma kuma akwai da yawa wanda zaka ga ba 'yan Niger ba ne suke kare ƙasar mu. Mu 'yan Niger kin mun yi shiru, mun yi kwancin mu, kuma hamma ita kanta RTN kin wani bin tana shiga wani wasa daban wanda yana ma ɓata ma RTN kin suna. Da fatan zan mu kama mu gyara. General Ibro ya yi magana a dunkule, 'yan ƙasa mu gane ta, kuma ya zamanto a shirye muke ta kowane fanni, ta sojin, ta wayar da kai, ta media, ta bunƙasa arziki, ta ko'ina mu shirya don mu mai da yaƙin da za a kawo mana ta kowane fanni. Allah ya ƙara kare ƙasarmu Nijar, Allah ya ba mu nasara akan duka maƙiyanmu nan insha Allah, kuma Allah ya yi ma shugabanninmu zuciya mai ƙarfi don su yi adalci a cikin ƙasa. Barkanku da Juma'a, Allah ya sa mu dace.